Ku ɗauko abun rubutu kuma ku karkaɗe kunnenku domin za mu zuba gasa, wanda ya ci za mu ba shi kyauta mai tsoka. Muna yin wannan kyauta ba don komai ba ne, ko alfahari ko gadara ko izza ba, a'a, ba ko ɗaya, addini ya hana mu wannan. Muna yi ne domin mu ƙarfafa ɗalibai. Ku masu kallonmu a Kwalba, wato in na ce Kwalba TV, da masu kallonmu wato a kafafen sada zumunta, in kun ga wannan addu'a muke so ku yi mana, amma ko ɗaya babu alfahari. Muna so mu ƙarfafa mata da ɗalibai da yara, su ne manyan gobe. Da haka in kuka ga majalisin karatun, sai ku ga wannan gefe na na dama mafi yawa saffan yaran mata ne na ɗalibai na makarantar nan. Wannan gefe iyaye ne mata mafi yawa. To Allah ya masu albarka, ya mini albarka, ya ma kowa albarka.
Amin.
Kuma abinda muke so da ku yanzu, ayan nan da za mu tashi, wannan aya, bari Allah mai karanta ayan mu ji.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah sarki. Me kuka fahimta a wannan aya da yake ku ɗalibai ku ne manyan gobe? Na fahimci abubuwa a wannan aya a fahimta na da kuma abin da magabata suka faɗa. Na fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan aya. A ƙaramin ƙwaƙwalwa na, na san malamai kuma in za su ji ko za su fassara, za su buɗe, za ka ga akwai fahimta da yawa da za ku fahimta. Amma ku ɗalibai, ina masu karanta Alƙur'ani a cikin ɗalibai? Ku ɗaga hannu. Wanda suke karanta Alƙur'ani. Duka ko? Yawwa. To tunda duka kuna karanta Alƙur'ani, wane ne zai gaya mini, banda alaramma a ciki, kuma banda jami'an tsaro? Kun gane? Sa'an nan banda cameraman, banda mai kula da harkan wuta, banda Hamza editor, duka waɗannan banda su wanda suke high table. Wannan ni ina magana da ɗalibai ne, kuma bana magana da su yaya malamai mata, bana magana da su. Ni ina magana na ne wasa ƙwaƙwalwa za a yi man ɗalibai. Ɗalibai nake magana, ba malamai mata ba. Duk ɗaliban da ta kawo wannan amsan za a ba ta kyauta. Ga tambaya, in yi ko kuma ci gaba da karatu? Wanda suke so a yi tambayar su ɗaga hannu. Afalam yasiru fil ardi ko fayanzuru. To afalam yasiru na Alƙur'ani kaf surori 114 ɗin nan, akwai afalam yasiru, akwai awalam yasiru. Kun gane? Akwai, ku ji da kyau, akwai afalam yasiru, sa'annan akwai wa awalam yasiru. Duk wanda ta gaya mini guda nawa aka ambaci afalam yasiru, ta gaya mini guda nawa ne a Alƙur'ani, wanda kuma ta gaya mini ba sai ta ja ayan ba, ta faɗa kawai, da wanda ta gaya mini awalam yasiru guda nawa ne a cikin Alƙur'ani, tana da kyauta 20,000, tana da kyauta turmin, wato za mu ba ta turmin les, turmin les za mu ba ta. A ɗalibai muke wannan magana. Ina jiran amsa, wane ne zai faɗa? Za ki faɗa?
Guda nawa? Ta ce guda 10. Nan ba, banda malamai, ɗalibai nake magana. Guda nawa? Guda 7? Ga wata can, guda nawa? Eh? Ta ce guda 20. Ta ce wata ta ce guda 30. To ku bani tasbihi, ku yi mini tasbihi, ku ce ladan a bani in kuna so in faɗa. Idan kuma ba kwa so ku riƙe tasbihin ku, ni ma zan ce subhanallah. Kun yadda in faɗa? To afalam yasiru guda 4 ne a cikin Alƙur'ani kaf. Abin da yasa nace ku rubuta saboda zan yi tambayan gaba kuma. Awalam yasiru shi kuma guda 44 ne.